Shillon Buliya. Adon magana. Fitowa ta uku. Rubutawa BM Ɗanyaya. 13 ga watan 4 shekara ta 2024. Ma'anar shillon buliya. A zamanin yau da ƙyar mutum ya buge katangar laka sannan ya sake gina talaka, wataƙila ta bulo zai gina. A da kuwa katangar laka ita ce ta ƙarshe ga masu hannu da shuni. Masu bi masu su ne masu kewayewa da darni, sai masu kewayewa da zana, sai bayan Allah masu zamansu a filin Allah. Ba kamar yanzu ba da ake kayan girki na ƙarfe, a da tukane ne na laka ake amfani da su. Lokaci ya canja har ga yara, don ko wurin wasa a birane za ka same shi an kewaye shi da katangar bulo, a ciki an ƙawata shi, sannan ga kayan wasa nan iri-iri an sassaka sai waɗanda yara ke so. A da ba haka abin yake ga yara ba, yara suke shirya kayan wasansu kuma su yi amfani da shi daidai da yadda suka ga ya dace da su. Misali lilo, wanda yara kan sami igiya su ɗaura a wata bishiya sai su riƙa hawa suna shillo. A bayan darnin wani mutum ga yara nan sun ɗaura igiya don su yi lilo, suna cikin wannan shillo daidai da yadda suka ga yaya masu, sai ga wani dattijo wanda ake kira Buliya. Halin dattijo na gyaran ɓarna shi yasa Buliya tsayawa don gyara wa yara yanayin shillinsu. Ba haka ake yi ba, maganar da yara suka girmama har ta kai su roƙonsa don ya nuna musu yadda ya kamata a yi. Buliya ya cire rigarsa ya kama lilo ya hau, ya ce yara su ja shi baya da ƙarfi sannan kuma su turo shi iyaka ƙarfinsu. Yara sun sami wani abokin wasa wanda ya fi su ƙwarewa, sai suka yi dabubu suka ja igiya baya sosai sannan suka turo Buliya iyaka ƙarfinsu. Bisa ƙaddara sai igiya ta katse, sai ga Buliya ya tsallake darni. Bisa wata ƙaddara kuma sai ya faɗa bisa ga tukunyar laka ta tuwo kuma wadda ke bisa murhun wuta. Muhallin adon magana. Ana amfani da wannan adon magana a lokacin da aka ga mutum ya tafi nuna iyawa amma ya sami gagarumar matsala wajen nuna iyawar. Amfanin adon magana. Wannan adon magana na nuna maka cewa idan za ka yi gyara ka soma dubawa da kyau, shin babu wata matsala da za ta iya samun ka a cikin gyaran? Ga misali nan ga Buliya, inda ya tsaya ya duba da zai iya fahimtar cewa igiyar da za ta ɗauki yaro ba za ta ɗauke shi ba. Kamar Buliya yake duk mai gyaran da bai san matsalar da za ta iya samun sa ba a cikin gyaransa.